Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin na musamman mai suna Brekete Family Hausa. Yau Alhamis, ga yau Alhamis, yau dai Alhamis shikenan, a tsaya a nan, kar mu tsaya muna ɓata lokaci. Kuna ku gafarce mu, mun fara shirin a cikin ƙwararren lokaci, mun ci wajen minti 5 a cikin shirin. Yau muna son mu ba tare da ɓata lokaci ba mu ɗaura daga inda muka tsaya a jiya. Amma kafin mu ɗaura, akwai wasu bayan Allah da suka kawo kuka akan mazajen suna aiki da, excuse me, wani bawan Allah, kuma sai wani ibtila'i ya faɗa ma ainihin mazajensu. Wai mijin shi mai gidan nasu ya aike su zuwa wani guri bisa ga aikin da suke yi da shi, a labarin da na samu, sai masu garkuwa da mutane suka yi kidnapping ɗinsu, aka ɗauke su. To kuma ba su kaɗai aka ɗauke ba, a yadda muka samu labarin su wajen su bakwai aka ɗauke. Sauran 'yan uwan wa'yancan da abokan aikinsu sun bibbiya kuɗaɗe, su wa'yancan sun dawo, amma su wa'yannan matan guda biyu an ce mai gidan mazajensu bai yunƙura ya yi komai ba, balle a ce an karɓo hannunsu. Ka ba su abin magana su gabatar da kansu. A kunne yake?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunanki?
Sunana Maryam Hashim.
Maryam.
Daga Mando.
A Mando kike da zama. Sunan mijinki?
Hashim.
Hashim. Hashim wa?
Hashim Husaini.
Na'am, ke fa?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aisha Salisu.
A ina kike da Ke ma a Mandon kike zama?
Daga Mando.
Sunan mijinki?
Salisu Ibrahim.
Salisu Ibrahim. To, me ke tafe da ku?
Akan mazajenmu ne muka zo. An yi kidnapping ɗinsu a Sarkin Fawa, a hanyar dai falwaya aka yi kidnapping ɗin nasu. To sai mijin wannan ne motarsa ta lalace. Sai aka turo shi ya zo, sai mijina yana kwance a ɗaki, an gama aiki kenan. Sai aka ce ya zo ya janyo mijin wannan, motarsa ta lalace. Daman kuma garin sai da security, komai aikin ma suna tafiya sai an haɗa su da security.
Sarkin Fawan kenan.
Eh, wani zubin ma suna cikin aikin za a ce musu ga barayi na, su bar wajen.
Wani irin aiki suke yi?
Sa pipe ɗin nan da ake yi.
Pipe ɗin nan da ake binnewa?
Eh, Na gas.
Eh, na gas.
Eh. To sai aka ce mishi ya zo ya janyo shi, ya ce mishi ai ya za a ce ya zo ya janyo shi tun da lokacin aiki ya lokaci ya wuce tukuna. Sai aka takura mishi ya zo ya janyo shi. Ya taso, ya taso yaron motansa mai suna Ibrahim.
Wace irin mota yake ja?
Flat body.
Ka ɓatar ta faɗi.
Flat body.
To, ci gaba da magana.
Sai ya zo suka taso hanya, suka biyo hanya suka taho. To ba su kai wajen ba sai wa'annan mutanen ya suka tare su, ya suka ɗauke su gaba ɗaya, da mijina da mijin wannan ɗin da yaron motan nasu, suka tafi da su. Wata 10 kenan yanzu da faruwan abin.
Kuma shiru ake ji.
Shiru, har yanzu bai yi magana ba. Kamfanin ne nan da suka kira waya sai suka ce a haɗa su, in dai an ji muryan mijina za su ba da kuɗi. Aka ba da, suka ba da miliyan 4, sai aka sako yaron mota. Yaron motan da ya dawo sai ɗan kidnapping ɗin ya ce ba zai sako mazajen mu ba sai an kai musu Honda Honda sababbi guda 10 tukunna zai sako su.
Mashin kenan.
Eh. To shine nan har yanzu dai ba mu samu ba, shiru shiru, ya su iba wata 2, wata 3 ba su kira waya ba.
Su mutanen?
Su mutanen kenan.
Waɗanda suka yi garkuwa da mazajen ku.
Waɗanda suka yi garkuwa da mazajen namu. To yanzu kuma sun kira waya, ya suka ce sun sassauta a mashin 10 nan a kai musu mashin biyar. Yanzu magana da ake, sun ce nan da sati ɗaya yaushe za su kira wanda ake wayan da shi. Sai ya ce nan da sati ɗaya ku kira ni. Wannan juma'an sati 5 kenan, har yanzu ba su kira shi ba.
Su kamfanin ba su kira shi ba?
A'a, su 'yan kidnappers ba su kira shi ɗin ba.
Ba su kira ɗin ba. To, malama, muna jinki.
Mijina ne aka turo shi, shi alhajin shi ne wanda ya ɗauke su aiki. Shi ne wanda ya ɗauke su aiki, shi ne asalin mai motocin nasu. Shi kuma kamfanin yana a Abuja ne, sunan kamfanin Pipeline. Su ne su kuma sai suka ɗauka, suka nemi alhajin da za su yi aiki da motocin nashi, sai ya tura mazajen namu can garin Abujan, Sarkin Fawa, ya ce su je can sai su yi aikin a can, amma komai na kuɗin da ake yi ana biyan shi alhajin nasu mai motocin nasu. To bayan sun fara aiki a gurin, sai mijina sai aka ba shi kaya, sai aka ce ya kawo Kaduna. Ya kawo Kaduna gurin nan Bukavu Gas, kamfanin inda alhajin yake. To bayan ya taho ne akan hanyar shi na zuwa, sai motan shi ya lalace a cikin daji. To da motan ya lalace ne sai ya kira kamfani yake gaya musu motan na ya lalace, kuma ba na wanda zan gyara shi ya tashi ba ne yanzu. Sai suka ce to ya dawo kamfanin su tafi da mijin wannan. In suka tafi da shi sai shi ya je ya jawo shi da motan shi. To sun tafi din ne wurin jawo shi akan hanyar za su je jawo, kuma sannan hanyar ba shi da kyau, sun san hanyar lalatacce ne, kuma suna da security a gurin da suke hada su da shi in za su shiga daji.
Amma wannan karin ba haɗa su da security.
Amma ba su haɗa su da security ba, suka ce su je, kuma yamma ma ta yi lokacin. Sai suka tafi iya su ukun, da yaron motar mijin wannan da mijina da yaron motar mijina. To bayan sun je ne gurin zuwan sai suka haɗu da wannan ibtila'in ya faɗa musu, suka haɗu da mutanen sai suka kama su. To bayan sun kama su ne sai yaron motar mijina shine ya kuɓuta daga hannun Ya gudu, sai ya koma kamfani ya sanar da su halin da ake ciki.
Ya gudu.
To bayan ya sanar da su, mu ma nan ba mu san me yake faruwa ba sai washe gari tukunna aka sanar da mu abin da yake faruwa.
aka sanar da
To ana nan ana nan sai kamfanin da suke aiki a gurin sai ta ce za ta yi ciniki da su wa'innan barayin, ta ji yanda za a yi, sai ta ba su wani abu. To bayan sun yi ciniki da su sai suka tsaya da miliyan 30 suka ce. Sai aka ce musu mu ba mu da shi, ba mu da hanyar wannan kuɗin, amma sai suka koma kiran kamfanin. To bayan sun koma kiran kamfanin ne sai kamfanin ta ɗau nauyi ta ba da miliyan 4, sai aka sako wannan yaron motar mijin wannan ɗin. Su kuma sauran biyun da suka rage, da mijina da mijinta, sai suka ce ba za su ba da su ba sai an kawo musu mashin Honda Honda guda 10. Sannan shi kuma alhaji mai motocin wanda ya ɗauka mazajen mu aikin, shi bayan an dawo bai neme mu ba, ko da aka ɗauke su ko ala kyauta ma irin ya kira a waya Ya mana ala kyauta bai yi ba.
Bai muku ba.
Sannan bai aka sai bayan an dawo da bayan sun zo sun faɗi cewa suna son a basu mashin 5 ɗin nan ne. To sai wanda yake waya da su ɗin ya ce bari mu neme shi tunda shi bai neme mu ba, tunda kamfani ta yi ƙoƙari ta taimaka ta ba da wannan kuɗi, shi mu ji me zai taimaka ya bada daga wurin shi, mu ma mu taimaka mu san da taimako abin da za a samu haɗa a basu. To sai da aka neme shi ba a same shi ba, sai aka kira can kamfanin. Bayan an kira kamfanin sai aka ce ma sai aka ce Pipeline, sai aka ce mishi nomban shi muke, nomban Alhaji Baba muke nema saboda mu ji ya za a kasance akan wannan abun, saboda matansu sun ce za su je a kwatan musu hakkinsu.
Kamfanin Pipeline kenan.
Wata ɗai ɗai ɗai, wata 10 kenan da yin abun ba a yi komai a kai ba, shine muka dakatar da su saboda mu ji ta bakin shi. To sai ya ce a bashi nomban wanda ake waya da shi ɗin zai kira. To shine har yanzu bai kira shi ba. Bayan kuma faruwan abun akwai
A yaushe ya anshi lambar?
Zai kai wata 2 da ya ansa nomban Ya ce zai kira, har yanzu bai kira ba.
Da ya anshi wannan lambar ya ce zai kira.
Sannan lokacin da aka ɗauke su ɗin akwai ƙanin mijin wannan, shi ma a gurin yake aiki. To sai akan suna suka haɗa mitin a kamfanin akan ciwon to ya za a yi yanzu akan wa'innan bayan Allah da wannan abu ya same su. Sai ya ce ai shi babu ruwan shi, saboda ba shi ya tura su su je su bi wannan hanyar a kama su ba, saboda haka ba ruwan shi akan wannan abu.
Ba shi ya ba da su a hannun kamfanin ba da kamfanin
Shi ya ba da su kuma ya yi wannan magana.
Da ya samu labarin kamfani ta ba su umarni Ba su bi ba, da ba zai ɗauki mataki a kansu ba?
Tabbas.
To yanzu abin da za mu yi, tunda na ji yadda abin yake, za ku yi haƙuri. Bayan mun gama shiri, za ku ba mu lambar Alhaji.
To baba.
Za mu kira shi, za mu ainihin saurare shi, sannan duk abin da ya dace a yi na ɗaukan mataki, in Allah yadda za a yi.
To Allah yadda, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah yadda mazajen ku za su dawo da rai da lafiya.
To baba, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya tsare ka.
Amin.
Allah ya taimake ka, don Allah a taimaka mana.
Allah ya taimake Insha Allah, insha Allah.
Mun gode.
Insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda ta kaya da 'ya'yana waɗanda mazajensu masu sace mutane suka sace, kuma yau wata ɗaya ɗaya wata kusan 10 kenan babu labari. Labarin dai guda ɗaya ne. Yanzu daga babura guda 10 sun dawo sun ce babura guda 5. Nawa ake sai da kowane babur? Ba su abin magana.
Da muke tambaya an ce yanzu kowanne zai kai miliyan 2.
Kowane mashin?
Kowane guda ɗaya.
Miliyan 2. Allah ya daɗa rufa asiri.
Amin ya Allah.
Masha Allah.
Mun gode.
To, madalla. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin. Musamman masu bibiyan mu akan wannan ƙarar da Hajiya, excuse me, wanda Hajiya Amina ta kawo, wanda shi Nura shi ne wanda aka kawo ƙara, kuma jiya mun ji ta bakin shi, mun ji ta bakin ita Hajiya Amina, sun fuskanci juna. Halo.
Alo, assalamu alaikum.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akarmakalla.
A ranka shi daidaita.
Yaya Abuja?
Alhamdulillah, Abuja lafiya lau sir.
To madalla.
Ya sa ya shirye sir.
To mun gode Allah, ga mu muna yi.
Alhamdulillah, Allah ba da sa.
Amin.
Akwai wani wanda ya kira ni yau, sunan shi Awal Abubakar. Kuma shi yana aiki da International Human Rights Organization. Ya kira ya hau da fada.
Kai ya hau da fada?
Yasa.
Kuma baka ci uban shi ba.
A to ranka da ai kawai na da saurare shi in ji me ne me ya sa shi ma ya kira ni, ban da lamba shi, ban taba hadu da shi ba, ba mu taba magana ba.
Kuma ya kira ka ya hauka da faɗa baka gurguri kan uban shi ba.
A ban mishi kowa na ci to na mai tambaya me ya faru, wai shi saboda ba wannan shirin na jiya nan ba kai adalci ba, ba ka da gaskiya, ba kai gaskiya ba. Ce to me ya faru? Eh, saboda haka ya ma zo ma ya kai so biyu ko so uku ne ma an hana shi ya ganka, saboda shi ya zo ne ya zai faɗi gaskiya, ya zai gaskiya. A ce to shi na
Ya zo nan so biyu ba a bar shi ya ganni ba.
Yes sir.
Saboda an san gaskiya ya zo ya faɗi.
A wai shi ya zo ya faɗi gaskiya ne kuma ya zo ya gaskiya.
To me yasa aka hana shi?
Shi ne. Mana ja mai ce to inda haka ne ya sake koma yau. Ne zan tura lamba da sunan shi, inda in ya kai wurin ya ce shi ne wanne wanda ya kira ni kuma wanda ya zo zai zo ya yi gaskiya, ya faɗi gaskiya.
To akan makalla.
Na'am sir.
Bai isa ma in saurare shi ba tun da ya kira kai yana maka faɗa.
To.
Ya je can inda suke aikinsu ya je ya yi. Idan mun gama abin da muke yi a nan, in ya ga bai yi daidai ba ya tafi kotu ko kuma ya tafi wannan inda ya kira ɗin.
Na'am.
In ma mutane suna ana ɗaukan mutane aiki a international human rights, ba irin waɗannan ya kamata a ɗauka aiki ba. Kai ya kira ka yana maka faɗa. Kai ya kamace ya kira ya wa faɗa.
Yawwa.
In ya haifu ya jaraba a nan.
Ni na ji mai ni ga ni a Abuja. Kuma
Ni kuma ga ni a Kaduna, kuma yana Kaduna.
Eh, yawwa, na tambaye shi ina yake, wai shi yana Kaduna. Ce to ai a Kaduna ne aka yi program din, kuma har yanzu kana Kaduna. Me yasa bai zai zo ba? Shi ne wai ya ma zo wurin ko biyu ko sau uku
Ka daina ɓata lokacinka, in dai ba da zarto aka mai kaciya ba ya zo ya matso ya gani.
Shikenan, shikenan.
Ya gane kuran shi.
Mu ba irin wanda ake ma irin wannan Baba Rodan ba ne, a'a. In a hukumance ka zo mana, za mu bi ka a hukumance. In a dabance ka zo mana, za mu bi ka a dabance. Duk ta ƙofar da ka fito ta nan za mu fito maka.
Insha Allah.
Muna da mutanen kirki, muna da 'yan iska.
Haka.
Yawwa, in ka kawo iskanci mu haɗa ka da 'yan iska su nakaɗa maka kashi a nakasa ka, ba abin da zai faru. Yawwa, in mutum yana wani togo da wani ɗan ƙaramin iskanci da ya taso da shi ko abin nan, ya gwada a nan. Duk wanda ka in malanta ka zo da shi, za mu bi ka da malanta. In da tashanci ka zo, za mu bi ka da tashanci. In a shar'ance ka zo, za mu bi ka a shar'ance. Ba wanda muke tsoro a ciki, ba wanda muke gudu. Allah ka ba mu ikon yin adalci.
Amin.
Allah ka ba mu ikon yin adalci.
Amin.
Allah ka ba mu ikon yin adalci.
Amin.
Amma mu mutum ba zai zo ya kawo mana wani ɗan ƙaramin ƙauyancin barazanan shi ba. Sai mu sa ka inda in ya sake kiranka. In ya sake kiranka.
Na'am sa.
Ka gurguri almakashin.
Ya kuri, ya kuri.
Ya shi kenan.
Ya kuri.
Ai ranka
Ya, to shi kenan, to shi kenan.
Ai ya sake gwada.
To shi kenan. Ku tafa mu aka raba kallah. A ba mallam. Mu ba 'yan tuwo-tuwo ba ne. Ba 'yan tuwo-tuwo ba ne. Mutum ya jaraba zai gane kuran shi. Masu kallon da sauraron mu, an zo gabar kuma za mu buɗe layi. Amma a yau tun da muka dawo akwai mutum biyu da ba su yi magana ba. Ko? Mutum ɗaya ne? E to ba mu sani ba ko Nura ya samo ƙarin shaidu. Bayan wa'yancan na jiya babu ƙarin shaidu ba shi abin magana. Malam Nura.
Na'am, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ban samu wasu ƙarin shaidu ba.
To.
Saboda wannan shaidan shine dama ya san abin da aka yi.
To alhamdulillah.
To sai kuma zan gabatar da wani abu ne.
To bari shi wannan shaida na ƙarshen yi magana sai kai gabatar.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Salihu Ahmad Wanda ake kira na Bature.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
Wasu su ce dan Bature. Ina zaune a Rigasa.
Na'am.
Nan layin Bola.
Na'am.
To shekara 14 zuwa 15 da suka wuce. Marigayi Alhaji Hamidu Hassan.
Na'am.
Mijin Hajiya Amina ya zo ya same ni a gida.
Allah ya ji kanshi, Allah ya
rahamshe shi. Allah ya rahamshe shi. Ya zo ya same ni a gida ya ce in zo mu je za a je a sai wani gida saboda yawan kuɗin ba zai yi wa ɗauka a hannu ba. Ya ce in zo da mota in ɗauke su a je a sai wannan gida. Na ce to alhamdulillah, daman ban da wani program a wannan lokacin. Na ɗauko mota na zo gida na ɗauke su.
Wace irin mota?
Eh, a lokacin da ina ganin ina hawa wata Honda ce.
Na'am.
Honda 82.
Na'am.
Na zo gida na ɗauke su da Hajiya Amina da shi Alhaji Abdulhamid ɗin, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi.
Na'am.
Muka shiga cikin garin Kaduna.
Na'am.
Aka ɗauki kuɗi aka je aka biya a First Bank.
Cikin garin Kaduna, kaman wani ɓangare a cikin garin Kaduna?
Cikin garin inda aka biya kuɗin a First Bank.
Na'am. Na ina?
Na gaskiya ba zan iya tuna kowane banki ba ne. Amma tabbas an je an biya a First Bank.
Na'am. Kuma da kai aka je?
Da ni aka je.
Na'am.
Kuma daga baya mun je mun ga gidan a nan Matazu Road.
Na'am.
Kusa da asibitin Biba.
Na'am.
Ni iya abin da Allah ya sa na sani kenan.
Babu yadda za a yi a ce an tafi da kai biyan kuɗi.
Na'am.
Ka ce min baka san unguwar da bankin yake ba. Babu.
Ko da shekaru 50 da suka wuce ne kuwa. Balle shekara 10.
A First Bank ne dai.
First Bank a ina, wace unguwai? Kaduna ai ba wani girma ne da ita ba.
Gaskiya ne.
In an Sabuwar Tasha, Sabuwar Tasha, in Kakuri, Kakuri, idan Dankwata, Dankwata, in Sabo, Sabo, in Anguwar Fama, Anguwar Fama, in Television, Television, in Kawo, Kawo, in Barnawa, Barnawa, Badarawa, Kwaru, Malali, ina Kaduna ta ƙare a haka.
First Bank na cikin gari.
Yawwa, to yanzu ka ɗan ji dama dama. Amma a ce an tafi da kai biyan kuɗi a motar ka aka je, sannan ka ce baka ita na unguwar da aka je aka biya kuɗin ba, akwai alamar tambaya.
Na'am, yanzu First Bank ne na cikin gari. Yallaɓai, abun fa ya daɗe.
Na?
Ya daɗe.
Shekara dubu nawa?
Shekara wajen 14, sha
Ai, wannan duk bai abin nan ba.
Na'am.
To abin da ka sani kenan.
Abin da na sani kenan.
To madalla.
Insha Allah.
Masu kallonmu da sauraronmu, a lambar da za a kira, lambobin da za a kira sun hada da akwai 080 56 72 55 67. 080 56 72 55 67. Ɗaya lambar da za a kira ita ce 090 88 38 88 83. 090 88 38 88 83. Lambobin da za a kira kenan a yi tsokaci a wannan ƙara da aka kawo. Kun dai saurari ita mai ƙara, kun saurari wanda aka kawo ƙara. Akwai shimfiɗar da ya ce yana son ya yi, a bashi abin magana. Do Allah, amman wani hanzari ba gudu ba. Ya zama na duk shimfiɗar da za ka yi, kada ta fita daga cikin maganar da ta kawo mu nan. Hajiya, ke ma duk wani ƙarin bayani da zaki, duk abin da zancen da ya saki layin abin da ya kawo mu nan, to wannan wani zance ne daban wanda mu ba za mu ɗauka a nan ba.
Abu ne wanda an tattauna shi jiya, zan gabatar da shi ne, ba wani abu ba ne ba.
Akan Akan shi wannan maganan gida da aka kawo ƙara ne?
Akan maganan shaida ne da Hajara ta bayar, to shine nake so na gabatar da wani abu. Ba wani abun damuwa ba ne wannan.
To gabatar.
Yawwa, akan maganan sarkanta ne da ta ce mun, ta gaya wa duniya cewa ita da ita ta ba ta sarƙa, ni kuma na ce ni ta ba sarƙa. To wani nauyi ne wanda ta sauke mun, wanda na daɗe ina dakon shi na tsawon shekara 12. Shi ne yanzu na zo, a'a, kakka damu, shi ne yanzu zo da gabatar da shi, ni nauyin ya sauka daga Yawwa.
To shi kenan, mun ji ya wuce. Shi kenan.
Shi ne zan gabatar da abin ne. Gashi nan.
Shi sarƙan ne?
Kes ɗin sarƙan ne da date ɗin da aka siya da yawan gram ɗin, shi ne zan gabatar da shi. Ni ya fita daga hannuna kenan.
To.
Yawwa, a san cewa da yana hannuna, to yanzu ya fita daga hannuna.
Mun gode, Allah ya saka. Jama'a, ku tafa mishi. Masu kallon mu da sauraron mu, lambar da za a kira ita ce wannan lambobi da na da Allah, banda flahin, banda flahin, domin kakanmu ya ce duk wanda ke flahin sai rayuwa ta yi kamar za ta yi mishi kyau, sai kuma rayuwa kamar yadda kai. Ummin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunanka kuma daga ina?
Sunana Abubakar Bello Hamza daga nan garin Rigasa.
Ka ce sunanka?
Abubakar Bello Hamza da kanin garin Gasa.
To, Abubakar Bello Audu ko?
Gaskiya eh, Hamza, Hamza.
Hamza. To, ka ɗan rage volume.
Ina kan mashin ne. Ina tafiya ne fa.
To, muna jin ka.
Eh, wallahi gaskiya ina jin daɗin shirin nan naku.
To, madalla.
Wallahi tallahi abin yana faranta mana rai, muna jin daɗi, Ubangiji Allah ya kare ka.
To, ba wani abu da za amin sun amin, ba wani abu da za ka faɗi akan wannan a ƙarar da muke a kanta.
A wannan ƙara ga Allah ba sun raina ma hankali, sun je muna saurara, sun raina ma hankali ne, kama kama da suke dukan su ba su da gaskiya ciki. Yalla bai. Gaba ɗayan su ba su da gaskiya, har wannan ma da ya magana ne shi ma bai da gaskiya ciki.
To.
Ina nema ya sa danne ma mata, kuma shi da aka sa ake tunanin ma zai faɗi gaskiya kan abin da ya faru, kuma shi yake nuna cewa shi ya mamanta wani banki aka ja saboda Allah da ya kamata ba inda za su gyara a gyara.
In za a gyara.
Gaskiya ne.
A gyara.
A gyara.
Za a gyara.
A gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Masu kallonmu da sauraronmu, kun dai ji mai kira na farko abin da ya ce. Amma don Allah mu kiyaye kalmomin da za mu rinka amfani da su wajen bugo waya, saboda akwai kalaman da ba za mu iya ɗaukan su ba. A yi haƙuri don Allah. Halo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka daɗe, barka da yamma, barka da ƙoƙari.
Yawa, barka da himma, da wa nake magana, daga ina?
Sunana Haruna daga anguwar Rimi, anguwan Kudu.
To madalla, Malam Haruna, ina fatan kana bibiyan mutum da muka fara wannan ainihin.
Ai ina bibiyan wannan abin da ɗin tun daga lokacin da kuka fara wannan abin na wannan baiwa Allah har zuwa yau.
Na'am.
Kuma Ubangiji Allah ya taimake ka.
Ya taimake mu gabaki ɗaya.
Yanda kake da ƙoƙari, Allah ya saka maka da alheri.
Saka mana gabaki ɗaya.
Yanda kake ƙoƙarin ka bi wa mutane hakkinsu, Ubangiji Allah ya kare mana kai duniya da lahira.
Allahumma amin, dukan mu gabaki ɗaya.
Wannan baiwa Allah da ta rage maka kake tare da ita, Ubangiji Allah ya raba ka da ita lafiya.
Allahumma amin.
Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ka da gidajen rediyonka.
Amin summa amin, na gode.
Kuma wa'annan bayan Allah da suke da niyyar, ba za mu ce cuta ba, ba za kuma mu ce suna niyyar zalunta ba. Tsakanin da Allah, yadda kake ƙoƙarin kwato hakkin, kake bi daki ɗaya bayan ɗaya, kake bin daki ɗakin abin nan ɗinsu, Ubangiji Allah ya baka ikon adalci a tsakaninsu ka kuma daidaita su.
Allahumma amin.
Allah ya sa ka an so mata hakkinta in ita ke da shi, in su ke da hakkinsu, Allah ya sa ka mai musu da hakkinsu.
Allahumma amin.
Kuma wallahi wallahi akwai wata baiwa Allah ran kai da na ji kayi mata abu, wallahi sai da ni kwalla hawaye.
Allah sarki, ayi haƙuri.
Wata yarinya da take Fatima, tana nan a kwanan mai shayi.
Zainab take ne ko abin nan, Zainab take ko?
Zainab.
Zainab.
Zainab ko?
Ta kwanar
wanda take ce da ita dai mamanka ko mama. Ubangiji Allah ya sa yadda kai mata haka, Allah ya kawo waɗanda za su yi ma 'ya'yanka fiye da yadda kake ma al'umma haka.
Amin. To mun gode, Allah ya sa.
Kuma ni yaro ne a wajen su Nuhu Silai da Honorable Silawata.
Na'am.
Lokacin da ka gayyace su su zo su ga inda ka buɗe a nan gidan daji. Ni ne na tuka motan da suka zo wurin.
Ikon Allah.
Muka shiga aka hotuna da komai da komai, muka gaisa da kai.
To.
To Ubangiji Allah ya ƙara
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba da lada.
Allah ya ɗaukaka ka.
Amin. To, a nan muna son in muka ansa wayoyi sannan mu dawo ɗakin watsa shirye-shiryen namu. Hello.
Hello, my ordinary.
Hello, da wa muke magana?
Sunana Zainab Ahmed Fearless.
Oh, Zainab Ahmad.
Yes, sir.
Wadda aka fi sani da
Bint Hijazi.
To. Muna jinki.
My ordinary, ni wannan case ɗin da kuke yi a studio yanzu.
Na'am.
Na yi ta bibiyan wannan program ɗin nan. Da farko ni dai zan faɗi ra'ayina kuma abin da nake gani. Ban taɓa ganin wannan shine Hausawa suke cewa wai ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ya za a yi ni da kuɗi na in sayi gidana, sannan ka ce wai a siyar a baka riba? A ina aka taɓa irin wannan kasuwanci? Ai ko kasuwanci ma za ka yi, sai dai in ka saka wani abu a ciki. Ba wai mutum ya sayi abin shi da kuɗin shi ba, sannan ka ce wai da kai da shi a raba riba. Ni ban taɓa jin irin wannan ba. Misali kenan. Sannan na biyu da yake cewa, da suke cewa wai ɗan uwanta ɗin nan da ya zo wai zai ba da shaida a kanta. Ni irin waɗannan ƴan uwan ba su yi ba a rayuwa. Wallahi gara makiyin waje da irin waɗannan ƴan uwan. Wannan wani irin ma rashin hankali ne ɗan uwanka ya zo ya shiga irin wannan maganar. Shi ya neman mata kuɗin da za ta raba riba da shi. Gaskiya ordinary, wannan maganar a sake bincike. Wannan matar kawai zaluntar ta ake so a yi. Ni dai ra'ayina kenan gaskiya.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sannan kuma again ordinary ina da magana. Sannan ma ya za a yi yana sirikinta in ba renin hankali ba? Kana siriki a al'adar mu ta Bahaushe, ai sirikinka sirikinka ne. Ya zo yana ɗaɗɗaga ido yana rashin kunya. Gaskiya ordinary, there is more to wannan than wannan. Ni ban gane wannan abun ba.
Mun gode.
Amma wannan mata a bata gidanta kawai.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode ordinary.
Masha Allah. Wannan shirin shine Brekete Family Hausa. Shiri ne na musamman wadda muka kirkiro domin al'ummarmu da ke amfani da harshen Hausa. In Allah ya kai mu wata mai zuwa da rai da lafiya, za mu ainihin kirkiro Brekete Family Full Full Day na Fulani kenan. Su kansu Fulani mun lura da an daɗe ana zalunta su, kuma babu inda za su je su kai ƙara. Su je kotu a zalunce su je.
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum salam.
Ina wuni? Ya aiki?
To, kin daɗa hanci kina.
Ni dai fatan alkhairi kuma.
In sunanki?
Sunana Suwaiba Bashir.
Ai kin ga yanzu muryar ta fito rau. Zuwaira Bashir. Unguwai.
Daga Mando.
Wayo, to, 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 to. To, me ke tafe da ke? Kin dai ina fatan kina bibiyan mu.
Eh, ina bibiyan ku.
Na'am.
Amma dai kawai zan yi fatan alkhairi ne, Allah ya saka maka da alkhairi taimakon da kake yi mana.
Amin. Ina da ɗa a unguwarku ai.
Allah ya tsare mu da ranka bayanka.
Amin. Ina da ɗa a unguwarku, sunan shi Rabi'u, wanda yake sola da inverter ɗin nan.
Okay. Sannan Allah ya taimaka.
Allahumma amin. Na gode.
Allah ya tsare mana kai.
Allahumma amin.
Tsare mana gabanka da bayanka. Allah ya kare mana bayanka.
Tare da ke, tare da ke. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Hello.
Hello.
Ehe. Min wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
In za ka gyara.
A
A gyara.
In gawa. Sunana Nuhu.
Nuhu.
Daga Abuja.
Nuhu wanda ke da filin polo na 12-12.
Mu ne.
A Gwarinpa.
Mu ne.
Yawa ta.
Ordinary, ina.
Babu gajiya, alhamdulillah.
Ina ta bibiyar wannan shirin tun da aka fara shi.
Da
Ordinary, wannan abun ya riga ya warware kanshi gabaki ɗaya. Akwai wani abu da Hausawa ke a wani idan kakanninmu suke cewa idan ka ga mutum a rana, ka bar shi a ranar nan, saboda baka san me yasa Allah ya aje shi a wannan ranar ba. So ka shigo da shi inuwa ma hatsari ne makan kai kanka. So wannan abin na baiwa Allah nan, ordinary, duk mai hankali in ya tsaya saurari abubuwan nan daga farko har ƙarshe, ordinary, kowa ya san baiwa Allah ne take da gaskiya. Da Allah da Annabi, ordinary, kada ka bata ka lokaci, a ba matan nan hakkinta. Sannan kuma shi Allah ba zalimin kowa ba ne. Ni na
Ne yasa na kira ka nake gaya maka wannan maganar da ya wannan. Na ta samun kaina a wannan yanayin da bayan Allah ne. So duk abin da mutane za su ɗauka a cikin wannan shirin da wannan case ɗin shi, duk abin da za ka yi a zana a takarda, ka riƙe da riƙe, a samu shaidu, a wuce wannan gurin nan. Yawa, amma duk wanda ke da hankali ya san Allah, ordinary, ya san cewa baiwa Allah nan, bawan Allah nan yana son ya zalunci wannan baiwa Allah ne. It's clear. Sorry, na yi
Babu ko ma'aiko ku da kuka yi boko lokacin sarauniya na budurwa.
So a ce mai an ana ta kai ana ta cece kuce da sauran abubuwa, kowa san yau za ka gani a cikin gidan kuma kana da makiya, yan uwanku, yan taki, kowa ya san da wannan abubuwa. So ba wani abin da yake sabo, za ka bare ya ce maka dan uwanka da sauran abubuwa. So da Allah da nabi ordinary, kowa duk mai hankali in ya tsaya saurari abin nan tiriyan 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 tiriyan, ya san cewa bayan Allah ne take da gaskiya. So don Allah don annabi ordinary, a warware wannan abin nan. Shi kuma da su da ya kawo a shaidu su yi tsoron Allah. Ba za mu tabbata a duniyar nan ba, tun muna kaiwa har za a zo a kai mu, kuma za mu tsaya gaban mahaliccin mu gabaki ɗaya. Ordinary, na gaishe ka.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
To masha To alaikum assalam.
Allah. Da iyali, mun gode ƙwarai. Salamu alaikum.
Sadiya Imam ta ce, "Masha Allah, barakallah, wallahi Zainab Fearless kin faɗi abin da ke raina tun da aka fara case ɗin nan. Nake mamakin ƙarfin halin wannan surukin da irin 'yan uwan da take da su marasa amfani masu son zuciya." Akwai Muhammad Shafi'u ya ce, "Brekete Family Hausa, muna da matsala akan voice da ke kan Star Times. Mun yi musu complain, no response." To in Allah da za a ɗauki mataki. Hauwa Habib ta ce, "Wai shin Malam Nura da kuɗinka ne a cikin gidan? Muna son ya faɗa mana." To zai ba ku ansa daga baya. Sakina Muhammad ta ce, "Assalam alaikum Daddy Ordinary President, ina roƙon Allah ya ci gaba da kare ka da kuma baka ikon ci gaba da ayyukan alkhairi. Sannan Allah ya sa wata rana na gaje ka a ayyukan alkhairi." Na gode, gare da kika ce a ayyukan alkhairi. Ai ordinary. Ai ni kaina ba duka halina nake so ‘ya'yana su ɗauka ba. Allah dai ka sa su ɗauki na kirkin. Wannan zafin rai nawa ba zan so a ce ‘ya'ya mata sun ɗauke shi ba. Allah mun gode maka. Akwai Daniel Nansat ya ce, "At Abubakar Imam, I'm still Adamu, Abubakar Adamu, I'm still waiting for my sugar cane." To ai kaji maganar da ke suke yi a nan, yan wannan zance ne na iyali. Kabiru Yunusa ya ce, "Don Allah wannan bawan Allah ya yi haƙuri ya bar maganar gidan nan, ita kuma ya kamata tunda yana mata ƙoƙari a kan dukiyarta ta ba shi wani ɗan kuɗi haka, kuɗin haka." To madalla, in ji Kabiru Inusa kenan. Aisha Abdullahi ta ce, "Ni ina wa mai gida babanmu barkanmu da aiki. Da alamar rashin gaskiya a cikin wannan lamarin." Akwai Patrick Amodu ya ce, "Good evening, Brekete Family." Chester 007 ya ce, "Muna jira." Malata Sale ta ce, "Ina da tambaya, wai da ya zauna a gidan yana biyan kuɗin haya ne?" Bilkisu na Allah ta ce, "Gaskiya ne shi mai gidan shi, gaskiya ne shi mai gidan shi ko ya yana ƙasan za ka ce masa wani gaskiya ne wallahi to ni dai ban gane ba gaskiya, a yi haƙuri. Bokon nawa ba isasshe ba ne, makarantar yaƙi da jahilci ne. Mustapha Ibrahim Ibrahim ya ce, wai shi wai direba bai san wane taka, ok, Wani takamaiman unguwa ba ne, unguwa nawa ne a cikin garin Kaduna? Kaji ko ni ma na waɗa mishi. Ai mu Adam Usman ya ce, "Ordinary President, Ordinary President, Allah ya saka maka da mafificin lada." Allahumma amin. Allah ya raba mana ladan gaba ɗaya tsakaninmu. Ordinary, in ji Baffa ya ce Ordinary President ya yi harshen Kanawa. To ni wanne ne ma ba za ka ji ban dai ni. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan dai muna bibiyar layi, nan da minti 5 za mu dawo nan shago. Shago yake, eh, shago. To gidan rediyo ne a shago 0 5 6 2. Lambar da za a kira ita ce 080 72 55 67. Lambar da za a kira ita ce 080 72 55 67. Ɗaya lambar kuma ita ce 090 88 38 88 83. To, nan muna karanto abubuwan da mutane suka rubuta. Akwai Abubakar Adamu ya ce in za a gyara a gyara. Abubakar Hamza ya ce masha Allah. Ai tana ajiyan zuci, ajiya a kawo mata ruwa. To yau lafiya lau? Oh, to azumi, to Allah ya bada lada. Allah ya bada lada. Kin san akwai yan ƙungiyan olsa. Ba za ka ji mutum ya ce yana da olsa ba sai watan azumi ya tsaya. Eh, ka ce wallahi olsa gare ni. Muhammad Musa Bazza ya ce, "My ordinary president, akwai wani YouTube channel da suke posting ɗin Brekete Family Hausa channel yanzu, ban san ko akwai piracy." Eh, gaskiya ka gaya mana sunansu mu ɗauki mataki a kansu. Muhammad Musa Bazza, ka tura mana sunan channel ɗin mu ɗau mataki kai tsaye a kansu. Aliyu Muhammad ya ce idan ba hauka ba irin na Nura, kai ba ka da ko sisi a biyan kuɗin gida ka ce sai an baka haƙƙinka, ka je mahaukaci fa. In ji Aliyu Muhammad. Sai Abubakar Adamu ya ce Aliyu Muhammad ya ci yau za a ya ce yau za a ƙura malam. To, ya ce yau za a ƙura malam. Aliyu Muhammad ya ce, "Ordinary President, akramaka Allah ya kira namba sa." Ok, akramaka Allah ya kira lambarsa mu ci uban. Ok, to wancan ne, to ubale na ce, ai ubale na ce. Da ce uba sai na ce ubale. Yawa, ai ni ba zagi ne ba. Ismail Gawan ya ce, "Amin, Ordinary President." Muhammad Ahmad Jibril ya ce, "Ordinary, the sound is not clear." To wanne sound ɗin ne is not clear? A duba mana da Allah. A duba mana. A TV ne ko a YouTube ko a Facebook ko a Instagram ko a wanne? Tijjani Umar ya ce, "Assalam Ordinary President, Allah ya bar mana kai, amin." Ina ba zai bar ni ba. Inda lokaci ya yi dole in tafi. Ina kakana yake. Mudassiru Muhammad ya ce ina wa mai gidanmu barka, barka da wuni. Don Allah kada ka ɓata ma kanka lokaci, a ba hajiya gidanta. To ai da gida fa ba Ina son ku gane gida fa ba an sa a hannun Hajiya ba, kuma takardu suna hannun Hajiya. Kai shi dai abin da yake faɗi shine a lokacin da aka sai da gida, shi aka saida wa gida, kuma Hajiya ita ta biya. Kuma a inda shi wannan shaidan ya ce a gaban shi aka yi, ya ce za a sai da gida a raba riba. To, kuma akwai labarin cewa da Nura ƙananta aka so a saida wa gida, ita Hajiya ta ce a rabu da magana Nura da sauransu. Gida yana nan hannun Hajiya, bai kwatu ba. Kuma shi Malam Nura cewa yake, ina ce gidan ne aka saida. Oh, to ba shi ne aka saida ba. Yanzu shi Malam Nura cewa yake a saida gida a bashi kasan shi ko a bashi dai haƙƙin shi. To shimfiɗar da take a nan ita ce, kuma ni shi yasa nake ta juyayen abin. Ni da kai ya zama na akwai yarjejeniya tsakaninmu akan gida da na kawo labarin sai da gidan. Yarjejeniya ita ce gidan nan tamu ce mu biyu. Ni na kawo labari, keke da kuɗi. Za a sai da gida, za mu raba riba. Shekaru 10 kusan 3 zuwa 4 da suka wuce. Ya zamana an ce ka zauna a gidan nan, kana zaune. Aka sa kiyateka, kana zaune. Yana ansan kuɗin haya, kai dai a matsayinka na suruki da ke auren ƙanwata an ɗaga ma ƙafa ka zauna. A wannan labarin ta kenan. Shi kuma a labarin shi yana zaune ne a matsayin wanda shi ma yake da kaso. Baka tashi maganar wannan haƙƙin naka na kason ba. Shekara ɗaya ɗaya ɗaya. Ana kan tafiya a labarin da suka bada nan. Aka zo aka cire Malam Magaji a matsayin kiyateka. Aka ce ka yi kiyateka don ka samu wani abu a yanda Hajiya ta faɗi. Ka zo ka yi kiyatekan, kuɗaɗen haya ba sa cika. Aka sake ƙwace kiyateka a hannunka. Aka maida wa Malam Magaji wanda shine daman kiyatekan gida kafin a sai da gida. Bayan an sayi gida, aka ce ya ci gaba da yin kiyateka kafin ku kuka zo kuka ce za ku iya. Aka jaraba, abin bai yiwu ba, aka maida wa Malam Magaji. Duk a lokacin ba kai magana haƙƙinka ba. To kai ba shi abin magana.
Ba wannan gidan ake magana ba.
To kai da ka ce ma ba ka san lambar gidan ba?
Ba wannan gidan, ai gaba ɗaya maganganunka gaba ɗaya ba ka san ainihin kan magana. Ka ce shekara 12, da kanta ta ce maka shekara 12 mun samu matsala da ita.
Na ce shekara goma sha.
Kwana biyu da ya wuce. Kwana 2 da ya wuce ta gaya maka shekara 12 mun samu matsala da ita, amma kullum faɗi kake yi cewa shekara 12 ban ce komai ba sai yanzu, sai yanzu, sai yanzu.
To
haka kake ta nana ta wannan magana.
Wane ne ka je ka gaya wa?
Kuma sannan maudu'inmu na yau mun zo ne fa akan za a yi rantsuwa.
Eh, Yanzu
A kan rantsuwa muka zo mu, ba kan wani abu ba.
Yanzu zaka bani umarnin abin da za a yi a nan?
Mun zo mu rantse ne da Alkur'ani. Abin da ya kawo fa kenan yau. Kuma kai kuma kai ka ce za a yi wannan abin yau.
Idan na Mai gida.
Haka ka ce mana yau.
Ka zo ka bani umarni ne a nan?
Ba umarni ba ne, amma abin da na nema ne. Abin da na nema ne.
Ba dole ne a maka abin da ka nema ba. Ba dole ne ma hajiya abin da ta nema ba.
To shi kenan.
Madalla.
To Ali, tashi mu tafi.
Oh, za ka tashi ka tafi? To shi kenan. To Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. Masu kallon mu da sauraron mu, Malam Nura dai ya fice shi da ainihin shi da hello. Ba shi ba. Ku buɗe mishi ƙofa ya fita don Allah. Ku buɗe mishi ya fita. Yawwa, ya gaba. Hello. Hello. Wa suke duka? A'a, ƙasa da ke shi, ƙasa da ke shi. Masu kallon mu da sauraro, a mutane a waje sun kama Malam Nura da duka, za mu je mu sa baki a dakace mu.
Aikin ya yi fes, gidan muka gan shi fes, ma'aikata ta tas. Da tsabta an kasan maga tsabar juriya. Barkata Family FM, ku ji gaskiya. Mu ɗauko rediyo mu marda mu ji komai malam. Mu ɗauko rediyo a marda a ji gaskiya. 99.9 sauti ka ji gaskiya malam. Barkata Family FM, ku ji gaskiya. Mu ɗauko rediyo mu marda mu ji komai malam. Ne ilimin yake, nan kuna sirrin yake, nan ne muryar take, nan ne shuhurar take, nan ne aikin yake, nan ne mulkin yake. Wanga sarauta ake, kuma alƙarya ake. Labaran duniya dan gyaran zuciya, tun daga nan Zaria, nema kuma na zaka. Ku ne aiki kuke domin jama'a kuke, ne kuma waƙa nake dan jin daɗi nake. Roƙon Allah muke dan mai girma yake. Kare mu da sharika, ka haɗa mu da kairuka, kai yi mana afu'a dangata na kamai duka. Yau ga mu a rediyo, sauraron rediyo, hira ta sumun biyo, kuma sai mu yi kwaikwayo, kiran da suka yi mu ɗauka sha rediyo. Allah taimaka wa jigo mai gida. Allah taimaka wa jigo mai gidanmu. Allah taimaka wa jigo mai gida. Dokta Ahmadu Rabbana kai masa garkuwarka. Allah taimaka.
To Allah ka daɗa rufa mana asiri. Mutane ne, mutanen da suka fusata ne bisa ga abin da suka ji da ya fito, su ma ba wai ma'aikata ne a nan ba. Taron waɗanda suka kawo ƙorafe-ƙorafensu da neman taimako da suke waje suke bibiyan shirin su ne, ba mu dai san abin da ya haɗo su ba. Na samu labarin an ce kaman yana faɗa da wani. To na dai fita a gurguje, Barista Sadau Garba ma ya fita, duk dai mun je mun sa baki kuma ya wuce lafiya lau. Allah ka daɗa rufa mana asiri. Allah ka daɗa rufa mana asiri. Halo.
Salamu alaikum.
Min wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina wuni sa?
Lafiya ranki daɗe.
Ya aiki sa?
Mun gode Allah.
To madalla, Malam Nura kunya ce ta kama shi.
Allah sarki to.
Malam Nura ba gaskiya, kunya ce ta kama shi, gaskiya za ta yi halinta.
To. Irin abin nan ne da Hausa ake cewa naɗa tabarman kunya.
Yawwa. Yawwa, borin kunya ɓoye da hauka ake daɗe shi. Yawwa.
Kuma ni na ga ya ɗauko bayani masu ma'ana.
Akwai yana na kuskure yake ci na gyara. Kuma ina son mu fahimci juna a wanda kuskuren da ya ce.
Yawwa.
To amma Ƙur'anin da ka ɗauko kake miƙa min a matsayinka na musulmi, kana riƙe Ƙur'ani da hannun hagu?
to ai shi bai tsaya ba.
Ka san darajar Ƙur'anin?
Ina. A'a, bai san shi ba. Wallahi bai san shi ba.
Abokanmu da muka
Ai amana ce ta ci.
Muna yara, Kiristoci ne muna yara. Ba sa
Suna daraja Ƙur'ani.
Amma ka ɗauko Ƙur'ani da hannun hagu kana abin nan. Ƙur'ani abin wasa ne?
Wallahi ba abun wasa ba ne, ai bai san darajar shi ba ne, kuma amana ce ta kama shi. Ka san amana ta kama mutum haka yake.
Eh, haka.
Wallahi.
To.
Wallahi haka ne.
To Allah ya daɗe.
Insha Allah. Amin ya rabi, amin ya rabi.
Ranki daɗe, ko yana nan ko baya nan, za mu yi mashi adalci daidai gwargwado.
Sosai kuwa.
Yawwa.
Sosai kuwa. Allah ya taimake
Idan amin. Masu kallonmu da sauraronmu, idan wannan shari'ar da nake yi akwai son zuciya a ciki, ko na yi wani abu don in tozarta Malam Nura ko in wulaƙanta shi, ya Allah, kada ka sa in gama da duniya lafiya. Wallahi Allah, tsakanina da Allah nake yin wannan abin. Shi magana da ke da gaskiya a ciki daga jinta za ka gane, wadda ke da ƙarya a ciki daga jinta za ka gane. In ko da ƙarya baka je daga jinta baka gane ba, ana kan tafiya gaskiya za ta yi halinta. Ba a taɓa cewa ƙaryanka ya ƙare ba, gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. Ka zo an kawo ƙararka, ta ƙarar da ta kawo ta waya ta bugo, mun kira ka ta waya ka yi magana. Muka ce to a haɗu mana, ido na ganin ido. Ta yi bayani daga farko har ƙarshe, kai ma kai bayani. Ka ce kana da bayanai guda biyar, kai guda biyu ka maƙale. Akan na uku aka je wannan ya kau. Sannan aka ce a kawo shaidu. Cikin shaidunka jiya ɗaya ya ce kar ka sake irin wannan shishigin. Wanda ke neman dalili da kai ko ina kwana ka ce mai zai ce da gefen hagu ka ce mishi ina kwana, ina ruwanka? Ina ma wani bayani nake yi ne mun abin nan. Shi wannan dattijo da aka kawo, da ya bayani da farko ya ce haka abin yake. Da ya na mishi bayanin za a rantse da ƙur'ani, kuma ba da ƙur'anin da shi Malam Nura ya kawo ba, musamman na je na ci a nemo min ƙur'ani cikakka bugun hannu a nan unguwar sarki. Akwai wani dattijo nan malamin zaure ya yarda ya ara mana. Daga ƙarshe duk in muka gama wannan abin, abin da za mu yi shine wannan rantsuwar. Amma yanda ya zo yake min magana kamar yana magana da haka wancan mara kunya da ya kawo ya ce shaidansa ne. Na ƙi barin raina ya ɓaci a jiya. In ba haka ba yadda ya min magana ya kamaci a ce raina ya ɓaci. In ba ta dalilin wannan shirin ba, shi wannan ya isa ya tare ni a hanya ya gasa min magana bai gane kuransa ba. Amma albarkacin wannan shirin da ake duk na mai da komai ba komai ba ne. Ana magana, ka ce ta ce shekaru 12 wani yana gurin ne? Cikin maganganun da kuka faɗi nake tsokaci a kai, nake tsintsinta ina tsokaci a kai.
Tsoho da ya ji maganan Ƙur'ani ya ce a'a, shi fa abin da wancan ya zo ya ga shi Malam Nura ya gaya mishi kenan. Amma da farko tsoho ya ce ya nuna shi yana gurin da shi aka yi. Amma da tsoho ya ji bayanin Ƙur'ani kuma da sai ya rantse da Ƙur'anin. Tsoho ya ce shi abin da Malam Nura ya gaya mishi ya ce mata kenan. Amma da farko ce bayan an yi cinikin gidan sai shi Malam Nura ya ce to waɗanda bayan Allah a ba su haƙoƙinsu. Bayanin da yake nan. Na ce kana gurin? Ya ce e. To da bayani ya kai bayani ya ce a'a, shi fa abin da Malam Nura ya faɗa mishi kenan. To yanda ya nuna zafin rai nan, watakila can waje ya je ya ma wani rashin kunya. Ba kowa ba ne zai ɗauke haka. Kamar yadda nake shimfiɗa a wannan gurin na ce wannan shirin fa da muke, waɗanda suka fi mu ilimi suna sauraro suna kallo, waɗanda suka fi mu duk wani abu da muke takama da shi a nan, wani wanda ya fi mu sani yana sauraro yana kallo. Ba daƙiƙai ne ke kallo ko suke sauraro ba. To Malam Nura dai kaga yadda ta kaya, kuma ko yana nan ko baya nan za mu ci gaba da mishi adalci. Inda zai lura cikin shaidan Hajiya wanda ya ce ya kawo mota an je an kai kuɗi banki, inda yana goyon bayan Hajiya zan daddage in ce ya za a yi a ce ka kai kuɗi ka raka a motar ka aka kai kuɗi banki a ce baka san sunan unguwa ba. Yana daga cikin adalci. A wannan aikin namu akwai abin da ake kira balancing. Ba wai wheel balancing irin na mota ba, a'a, adalci. Ka saurari wannan, ka saurari wannan, sannan ka yi masu adalci. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ordinary, barka da yamma.
Yawa, barka da himma, sunanki kuma daga ina?
Sunana na Firdausu Sadiq, ina kira daga nan Sabon Gari.
Na'am.
Gaskiya mun saurari wannan shiri na tun daga farko har ƙarshe. Dama ni abin da yake bani mamaki akan wannan shirin, su 'yan uwan nata da suka je gidan shi da niyyar za su yi sulhu. Shin wannan Nuran da ta faɗi ƙaninta wanda ya zo shaidan nan ne ko wani ne daban?
Ba shi Wancan bai zo ba.
suka je da autansu. Okay.
Kuma shi wancan ina kyauta zaton zai yi wuya ya zo.
To gaskiya wannan
San dalili?
A'a, ba mu san dalili
ba. Ni da Allah musur, amma wanda aka je aka ce mishi ai wannan gidan da muke magana kai na so a saidawa. Hajiya uwarka ta ce kada a saida maka. Wannan kaɗai ya ishi Nura ran shi ya ɓace da yassa.
To, gaskiya ni dai zan jinjina ma 'ya'yanta a wannan al'amari.
Musamman ma
Sun bi tabbas sun bi maganar mahaifiya, kuma haka ake son 'ya'ya su kasance, yanda suka yi haƙuri akan wani al'amari har aka zo nan. Amma ba yanda za a yi a musulmin ka ko kiristan a yi ciniki ba kuɗinka, amma ka ce wai yanzu a raba. Tun a lokacin ajiya da na ji bayanin shi ya ce da suka dawo daga biyan wannan kuɗi na ƙarshe daga ƙasar da suka je, da mahaifin yaron da yaron sun je gidan shi, sun ce ya cire hannu akan wannan gida.
Har shi ɗan yake tura uban.
To domin Allah inda hankali a ciki ya kamata tun a lokacin ya je ya same ta, shin Hajiya wani gida ne zan cire hannuna a ciki? In wannan ne tun lokacin sai ce a'a ga yarjejeniyar da muka yi da ke ki tuna, sai ya bi haƙƙin shi tun a lokacin. Amma ba sai an ja shekaru ba, baka biyan kuɗin haya nata ta baka, kuma wancan daban ne da yake magana. Kuma an zo kuɗin haya ita take karɓa. Sai yanzu Domin Allah, dan Allah 'yan uwa mu rinka ganewa ko me za mu yi mu rinka yin adalci. Amma Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya baka ikon yin adalci a tsakani, kuma dan Allah ka yi haƙuri akan wannan al'amari da ya faru. Mu da muke saurare wallahi ba mu ji daɗin abun ba.
Ranki daɗe, da gudu na fita fa saboda in tabbatar da ba wani abu da ya same shi.
Mun ji.
Kuma
Ubangiji Allah.
Yanzu abin da nake so, ina son in yanke wani hukunci wanda ba lallai ne mutane su ji daɗin shi ba. Hajiya, da ke da shaidun za ku bar nan gurin shirye-shiryen namu.
Ina sauraron ka.
Idan Nura na sauraron mu, akwai dama in ka ga dama ka amfani da wannan damar gobe ku dawo. Amma tun da Nura ya fita ya bar ɗakin shirye-shirye, to ba za mu ci gaba da magana da ku ba. In kin lura ai ɗanki ma ya so ya magana, barista ya hana shi magana. To irin adalcin da za mu yi kenan da ya dace. Tunda baya nan, shaidan shi baya nan, ya ce ma shaidan shi ya bi shi, suka fita ya je kuma can tasu ta haɗo shi da wani, wataƙila ya zage shi ne koko mu dai muna nan mu ji muka yi an ce ya suna faɗa a waje. Na fita na ƙoƙari muka raba faɗan ya wuce. To saboda haka kuma ku yi haƙuri ku tafi, ku ba fushi kuka yi ba, amma bisa ga adalci gobe ku dawo. Malam Nura, in kana ji na, in kana da sarari sai ka dawo gobe a ci gaba a wuce gurin. In Allah da wannan ba abu ne wanda zai gagare mu sulhuntawa ba.
Allah ya ba da iko.
Insha Allah.
Allah ya yi da nufi.
Ba
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Kika ce? To, in ba ki ga to kika sani ko ai in aka zo rantsuwa da Ƙur'anin, dukkan ku shaidun kowa sai ya dafa Ƙur'ani ya yi rantsuwa. Ehe. Ai shimfiɗa da na ba ku je labarin shimfiɗa da na ce mu ba za mu rantsuwa daga farko ba. Sai ka gama, in muka zo fita sai ka ce, in bayan ka yi muna tsaye za mutum zai yi alwala, ka dafa Ƙur'ani da hannun dama, ka ce ni ɗin nan idan menene suka ce? Abin nan ɗin ya yanke. Ni ɗin nan duk abubuwan da na faɗi a nan a matsayina na shaida gaskiya ne, babu ƙarya ciki. In akwai ƙarya ciki, ƙur'anin nan ta ci ni. Dalilin shi ba mu muka ce a kawo ƙur'ani ba, shi Nura, Malam Nura shi ya kawo ƙur'ani a cikin leda. Ni na ɗauka takardun gida ne da shaidu da abin nan, muka ga ƙur'ani ne. To ba mu da garantin ƙur'anin nan cikakka ce ko ba cikakka ba. Ba a rantsuwa da ƙur'anin da bai cika ba. Shi yasa muka je nan unguwar sarki a ba mu ƙur'ani cikakka bugun hannu. Ba a to saboda haka hajiya, dukkanku in dai za a rantsan dukkanku sai kun rantse. Insha Allah. Yawwa, to a buɗe musu ƙofa su fita. Karki mun na baba, da baba ya ji Ƙur'ani sai ya ce eh magana yawa masha Allah, Allah shi tsare, Allah ya tsare, Allah shi tsare, Allah shi tsare. Masu kallon mu da sauraron mu, ga yadda ta ka ita ma hajiya da mutanenta na kore su saboda Malam Nura ya fusata ya bar ɗakin watsa shirye-shiryen namu. Bari mu sake. Halo. Halo.
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum assalam, da wa muke magana daga?
An wuni lafiya. Suna na Abdulrahman ba ma Haruna.
To.
Daga Nasarawa.
Nasarawan Kakuri.
Wallahi Nasarawan Kakuri, na kira na daɗe na kiran lambar nan, wallahi ban san adadin kiran da na ma lambar nan ba, wallahi ba ta zuwa sai ma Abuja.
Ka yafe mana don Allah.
Wallahi ordinary ina bala'in kaunan ka wallahi tallahi, ina bala'in san ka, ina so mu haɗu da kai wallahi tallahi. Ina so mu haɗu da kai wallahi wallahi.
Na gode Allah.
Ina bala'in kaunan ka wallahi tallahi. Na rantsi da Allah. Har cikin zuciya na wallahi. Wallahi wallahi.
Ka dai je abin da ya faru a ɗakin watsa shirye-shiryen nan.
Mun ji wannan abu tun kwanaki muke ta jin wannan abun, ga shi aka zo aka ci gaba.
Eh.
Wallahi tallahi, to shi dai wannan al'amari ga sai da yanda yake. Shi dai wannan akwai alamun rashin gaskiya, tun da har ya kai da ya fushi ya fita. Kaga akwai rashin gaskiya a lamarin. Wallahi tallahi akwai rashin gaskiya. Tun da in dai kana da gaskiya kamata ka hakura ka zauna ka jira ka gani za a yanke.
To.
Tun da kai ka zo da Alkur'ani cewa a tsaya a dafa Alkur'ani, ka amince a hakan haka. Ka tashi ka yi fushi ka wuce.
To iya kajin ma wani ya kira akar makalla ya ce ban yi adalci ba akan ba ga magana ba, ya ce ban yi adalci ba, ban da gaskiya da sauransu.
To magana ana kumba baya ana baya ana gaba ana baya ana gaba, ta za a gane sun yana ta nufa In ba tsaya yi ta ba.
To. To yanzu Da ya yi haƙuri shi wannan da ya ce shi ya tuƙa mota aka je banki.
Ba adalci ne a cikin lamarin.
Ai lokacin da za a zo a musu tambayoyi wanda ke kira cross examination.
Haka yake.
A nan watakila wata gaskiya tana iya fitowa.
Haka.
Babu yadda za a ce kai ka ɗauke su a mota ka kai su banki ka ce ka rasa wai kai ba yaro ba a lokacin shekara 10 sha.
A ce baka san sunan baka san sunan inda aka je. Gaskiya. Haka yake.
To ko shekara barista ya to ka ji kenan.
Ha, gaskiya. Gaskiya.
Domin gode.
Wallahi wanda na yawa to shi kenan. Allah saka da alkhairi.
Eh, ka ce.
Shawara kan abin da muka ga ya faru.
Na'am.
Da ni kaina na biya har gate muka ƙwace shi a hannun mutane. Ina gani cewa su dawo nan ba mu san me zai faru ba, saboda ba mu san waye kila za su zo sai layin ambush, abin da bari yake ambush sai mai kwantan bauna akan abin da ya maka ba. Yau ina ba da shawara ba sai sun dawo ba, gara a ɗauki shawara akan wannan kesin nasu me za a yi.
A yanke hukunci.
Amma a yanke hukunci. Dawowansu nan ba mu san jama'an da za su dawo wurin nan ba, ba mu san kuma meye za su yi mishin ya in ya sake dawowa ba.
In ya sake dawowa To amma ni
Saboda haka an abu kada wani abu ya faru a ce Mu ne yawa, nan Brekete Family abin ya faru.
a ce a gunmu abin ya faru. To ni da
Dan mutane sun yi hushi da inda na fita na gani abin ba kyau.
To
Dan har gate na biyu suna da ƙyar na muka rufe gate aka ƙwace shi suka yi.
Barista.
So ganin shi a nan gobe ba mu san me zai kasance ba.
Barista. Allah kaɗai ya san abin da ya haɗa su da wanda suka fara faɗa da shi a waje.
Haka ne, haka ne.
In na muka gama shiri yanzu na fita, zan samu wannan, zan tambayi abin da ya faru. In na gane da wanda suka yi faɗan, sai in ba wancan haƙuri. Ko da yake kai barista, a naka shawara kawai mu yi nazari akan abin da muka ji daga hajiya, abin da muka ji daga gare shi, abin da muka ji daga shaidu, mu yanke hukunci.
Sofa, yawa. Saboda akwai jama'a da dama
Da suka fusata.
Ordinary president, a ba ma da suke jira a saurari kes ɗinsu. Kuma kai suke so in zai yiwu ka saurare su, na gansu kuma yau suna nan da yawa.
To yanzu
So wannan an yi kwana 3 ga yadda abin ya kasance.
Na'am.
Yawa ina ganin aka yanke aka daga a ɗauki shawara daga baya abin da za a yi musu shikenan.
To in Allah da gobe za mu yanke hukunci.
Jama'a da dama suna waje suna so su
Gobe za mu ainihin, amma ni inda so samu ne, so ne ke in yi sulhu tsakanin shi da hajiya.
Ana iya yi sulhun ta bayan bai a kira su ba sai an zo studio ba.
Za a kira su sai mu jarraba yin sulhu.
Yawa, mu samu wuri a zauna yawa a samu wuri a zauna.
Wane me kake so? Kaza na za a bani. Hajiya me za ki bashi? A'a ba zan bashi, a'a za ki bashi kaza. Kai wane ka yi haƙuri da kaza. An wuce gurin ko ba a wuce gurin ba?
Wuce wurin.
Allah ya daɗa rufa mana asiri.
Amin ya Allah.
Halo.
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Jamil Ahmad Gusau.
Wallahi ban ji ka da kyau ba.
Sunana Jamil Ahmad Gusau.
Jamilu Ahmad Gusau.
Eh, daga Amanna na Kaduna Bakura.
Na'am.
Eh, kira na guda ne ga Allah, zamani ne kullu ya Allah game da bata wata sunaye da ya ga wanta.
Babu komai, na yafe mu.
A wai a cikin ta so saboda ya riga bata ya bata da abinci ya bata zumunta. To da Allah a gano kullu ya Allah na aure da kyau.
Babu komai.
To kana zama kamar shi yana raba zumunta.
Ba komai. Allah zai yi mana. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Masu kallonmu da sauraronmu, yadda ta kaya kenan. Bayan mun gama shirin nan, su wayannan da mata ‘ya'yana guda biyu da aka yi garkuwa da mazajensu, za mu buga ma ainihin mai gidansu, za mu sa Barista Sado Garba ya buga ma ainihin wanda ya ɗauki mazajensu aiki kafin ya miƙa su hannun kamfani a yadda suka yi bayani. Ba in ka ga mutum ya kawo ƙara nan, to duk abin da ka ji kar ka gasganta, sai ka saurari ɗaya ɗaya ɓangaren. To adalci kenan. Alo.
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya taimaki baba uban kowa.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Domin kai baba uban kowa ne.
Ni kuma ɗan wani ne ba?
Eh, gaskiya ne baba. Ai mu kuma kai babanmu ne. Saboda duk mutumin da aka ce mai adalci ne ya zama baban kowa.
To.
Kana magana da Aliyu Barakallahu wanda aka fi sani da Alkwakwatawa.
To Alkwakwatawa, kaga yadda ta kaya a zauren shirye-shiryen namu.
To ai baba, kowa ai ya ji wannan abun tun daga farko nake bibiyan shirin na, ai duk wanda ya ji wannan abun ya san ai Malam Nura ya riga bai da gaskiya. Ai yanayin ma da ya tashi ya fita ɗin nan, na ga yanda ya fita, ai yanda ya fita ma ya nuna tafiyan shi kawai ma na mara gaskiya ne.
Kai, saboda Allah, akwai yadda ake gane tafiyan mara gaskiya saboda Allah.
Ai tafiyan mara gaskiya zaka ga ya fara takawa da kafa hagu. Da za ka dawo da za a yi zumin ɗin tafiyan shi, za ka ga da kafa hagu ya fara fita, to alamun mara gaskiya ke ne.
Sa'idawa. Kwakwatawa.
Ai mu muka gane mara gaskiya.
Ko Allah.
Wallahi baba.
To Allah shi daɗa fasi.
Baba, Allah ya ɗora ka kan makiyanka.
Allah ya ɗau amin dukan mu gabaki ɗaya.
Baban Allah ya sai an ka tafi ga bayanka.
Na gode, na gode. Allah ya ba da lada. Wai, wato ya magane da kafa hagu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ruwan CCTV. Kwakwatawa. Awalu Kwakwatawa yake ko?
Awalu Kwakwatawa.
Kuma ni na daɗe na jin suna Awalu Kwakwatawa nan, ko a rediyo nake ji ne ko a ina ne ne. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ansa. Hello? Za mu ansa kira guda uku kawai. Alo.
Hello.
Sunanki?
Sunana Jessica Gadamando.
Ok, Jessica, ya Mando?
Lafiya kalau sir.
To menene ainihin abin da ya kawo ki?
Abin da ya kawo ni shine Daddy, ina son taimako domin ina da yara guda uku. To baban ya ɗauke su ya bar ni.
Aure kuka yi ko ciki ya miki?
Ciki ne, ba aure muka yi ba.
Kuma ya miki ciki na farko bai aure ki ba, ya yi miki ciki na biyu bai aure ki ba, ya yi miki ciki na uku bai aure ki ba. Ai
A'a, yan biyu ne na biyu ɗin.
Eh?
Yan biyu ne na biyu ɗin.
Eh, duk da haka. Ba yadda za a yi ya ga darajar ki ai. Kina ƴa ce wadda Allah ya yi wa daraja na musamman. Ke wani yare?
Ni ga da Kaduna State, Bajju.
Ke Bajju ce. A ina yake aiki?
Yana aiki a Air Force Base Mando. Shi soja ne.
Ne ko dai civilian staff ne?
Soja ne. Air Force.
Menene mukamin shi?
Lance Corporal Phillips.
Lance Corporal Phillips.
Eh.
Ya yi miki ciki lokacin yana Air Force din ko bai riga shiga Air Force ba?
Ya riga ya shiga Air Force.
Ya kuka yi kuka haɗu da shi?
Daga Kaduna nan ne.
A ina kuka haɗu?
A base nan.
Me kika je yi a base?
A lokacin na aiki na a base.
A base.
Eh.
To, a ina ya yi miki ciki?
A Kano. An zo an posting na shi ya je Kano. Sai na Je huta.
Kano.
Eh.
Ya kanannaɗe ki.
Yes, sir.
Sarki. Ina iyayenki suke yanzu?
Suna nan ta, ina zama da su a family house nan.
Shi ne ba su ɗauki mataki a kan shi ba, ya rena su ne haka? Ko sun rena kansu?
Babana ba shi da lafiya.
Allah ya ba shi lafiya. Amin. ‘Yan uwa, ba ku da irin dangi da za su iya tsaya muku?
Babu.
Kin kai ƙaran shi gurin aikin shi?
Na je sau nawa, ba wani ya yarda ma na gan ogansu kwata-kwata a wajen.
Kina da namban wayansa?
Eh.
To ki rubuta mishi message, saƙo. Ki ce mishi to ke kin bi shi, kin bi shi, ya ƙi sauraron ki, za ki kai ƙara wajen Brekete Family, Ordinary Ahmad Isa.
An gaya mishi.
A'a, malama, ban san gardama, yanda aka yi kika ɗauki ciki kenan. Ki bi a hankali.
Okay.
Ki yi mishi message yanzu nan, ki tura mishi, ki gani in ba zai kira ki a gurguje ba.
Yes, sir.
Kin rena kanki, iyayenki sun rena kansu a gurin shi, shi yasa. In ba haka ba shi wane ne kai da ya wani ciki kuma ka zo kana wani barazana? In dai abin da kike faɗi gaskiya ne. Allah ya sa baki da mugun hali ma dai.
Yes, sir.
In kin yi abin duk yadda abin ya kasance ki sanar da ni.
Okay, sir.
To madalla, mun gode. Saura kira guda ɗaya kamun mu ainihin naɗe tabarmar shirin. 080 56 72 55 56. Ɗaya lambar 090 88 8 38 88, alo, 83. Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Ina wuni a da sunana Khadija Kaliyu from Kaduna.
To Khadija Baturiya, ina gajiya?
Wannan kullum har addu'a na ce wa mijina ya taya ni, sai ga shi yau na same ka.
Wayo Allah na, wayo Allah na, Allah ya ƙara wa mijinki lafiya.
Amin, amin. Na yau da ta ina farin ciki da na same ka.
Allah sarki.
Lokacin ina da ciki na riga matan karuwa, ina ta kira in ce wannan sazan Allah ya raya mata ɗan da ta samu.
Allah.
Macen da ta samu addu'a.
Allah.
Ha, na yi murna wallahi.
To madalla, kin dai ji abin yadda ta kasance a
Malam Nura yi wannan fasan, ka san me ni nawa a nawa tunanin? Ya yi haka ne don kafin tuwon ya zo. Ya nemi tashin hankali ne ni dai a tunanina.
Ba a biye mishi ba.
Ka ce ka fasa yin wannan kes ɗin. Wallahi na ce to za ka zauna ka yi tunani da kyau ka duba. Ni a nawa tunanin ke ta ina ta ji. Na ce in ya taso da hayaniya ai za ka ce ka fasa ta tashi.
To ai ban fasa ba kuwa.
Yawwa.
Eh, ban fasa ba.
Ita hajiya mistake ɗin da ta yi shine ta yarda da shi gaba ɗaya. To ga abin da ya mata, ga abin da ƴan uwa kuma suka mata. Ya san sirrinta ne gaba ɗaya ordinary person. Haka ya lalace da yawa.
To Allah ya daɗa rufe asiri.
Amin, amin, amin. Na yi farin cikin samun ka yau, ka gaishe min da hajiya da bebinka.
Duka za su je insha Allah.
Yawa, na gode, Allah ya masa albarka, Allah ya ci gaba da
Cewa ki ke ce mai kira ta ƙarshe, za ki turo kan namban ki, za mu tura miki ₦10,000 kuɗin kati insha Allah.
Na gode, na gode, Allah ya albarka.
Ki turo, ki turo, ki turo. Masu kallon mu da sauraron mu, barista, me za ka ce a gurguje kafin mu naɗe tabarman shirin?
Eh to alhamdulillah, tunda jama'a sun ga adalcin da aka yi a wannan magana nasu tsakanin Hajiya da shi Nura. Fatan mu dai shine Allah sa wannan abu Ya zo karke cikin lumana da wantaka kuma ya ci gaba.
lumana Insha Allah.
Amma da cewa dan sha da yau za mu iya mu kira su, ba sai lalle a nan studio ba.
A yi sulhu tsakani.
A yi sulhu a zauna yau sai mu zo a gaya ma duniya cewa an yi sulhu ga yanda.
a wuce gurin. To madalla.
Yawa, alhamdulillah.
To kai dan Borno, me zaka ce?
To ranka dai, ka san ita kunya aka ce dama in zaka yi abun kunya, ka san ina ne zaka yi shi. To kuma ya yi abun kunya, ya ga duniya za su gan shi. To kafin ma a gan shi sai ya ce to bari ya yi haka, in ya yi haka sai a tashi taro.
A naka tunanin.
A nawa tunanin kenan. To kuma taro ba za a tashi ba.
Na'am.
Insha Allah.
To madalla. Akwai wani bawan Allah a gurguje, ban sani ba ko yana son ya tsokaci ne akan shirin namu da muke. A Dr. Mustapha, muna kai tsaye, muna tare da kai kai tsaye. Akwai tsokacin da kake so ka yi ne?
Eh, kawai ina so in ƙara muku addu'a da fatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muku ƙwarin gwiwa akan waɗannan ayyuka na alheri da kuke.
Masha Allah.
Allah ya ba da ikon al'umma su ƙara amfanuwa da wannan gudunmuwa da kuke bayarwa, kuma Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya sa a gama lafiya.
To kafin ka wuce, da Allah ka gabatar da kanka.
To sunana Dr. Mustapha Musa, a Deputy Chief of Staff na mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata
Ba ma jin ka da kyau, kaman kana gurin da tsohon makabarta.
Yawa, ya ce sunana Dr. Mustapha Musa.
Na'am.
Ni ne mataimakin shugaban ma'aikatan mai girma gwamna, wato Deputy Chief of Staff, mai kula da ɓangaren shari'a da kuma alaƙa tsakanin gidan gwamnati da kuma ofishin gwamna da majalisar dokoki ta jihar Kaduna.
Na'am. Muna godiya ta musamman ga a bisa ga ainihin ƙoƙarin da aka yi mana jiya a kan malaman makaranta wanda aka ƙwace musu gidaje, da ni da kai da kwamishina da sauran manya-manyan wakilan gwamnati, ma'aikata, sai muka zauna jiya da daddare muka yi ainihin wannan mitin ɗin, kuma malaman makarantar nan sun ji daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, ordinary president, ko muna ƙara mu aiki. Kamar yadda kowa ya sani, ita wannan gwamnati ta mai girma Sanata Malam Uba Sani gwamnati ce wadda aka kafa ta bisa burin daɗaɗa ma al'umma, musamman talakawa.
To Allah ya bada iko.
Sanda aka ga wani abu ko aka ji labarin wani abu wanda ya shafi haƙƙin talakawa ta kowane janibi, tun da wannan nauyi ne Allah ya ɗora mana a matsayin mu na shugabannin al'umma, to da aka kara ya kasa da gwiwa wajen tuntuɓar mu. Mu mun yi alƙawarin cewa bi izinin Allah ta'ala za mu iya bacin ƙoƙarin wajen ganin cewa an yi ma mutane abin da ya kamata a yi musu, domin su ake shugabanta, in ba a yi musu ba Allah zai tambaye mu.
Insha Allah. To sai ka gabatar da kanka a gurguje kafin mu abin nan.
To alhamdulillah, kamar yadda aka ji tun da farko, kusan wannan kira ne na musamman domin godiya da irin kiran ko kuma jan hankalinmu da ake akan abubuwa, tun da kaga ita gwamnati abu ne mai wahalar gudanarwa. Sannan ko kuma Allah ya kaddara yanayin aikin da kuke yi kuna da kunnuwa ta kowane ɓangare. So muna ƙara godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, da ya kasance duk lokacin da aka ji wani abu da ya shafi haƙƙin al'umma za a gaya mana, mu kuma kamar yadda muka alƙawari, bi izinin Allah ta'ala za mu iya bacin ƙoƙarin wajen ganin cewa an yi ma al'umma abin da za su ce masha Allah tabaraka.
Masha Allah, mun gode. Ma'ana yanzu duk koken da mutanen jihar Kaduna suke da shi, in aka faɗa mana muka gaya muku, kamar mun faɗa a kunnen gwamna ne.
Wannan haka yake, Allah ya da kuma za mu iya bacin ƙoƙarin mu ganin cewa an yi adalci.
To, albishirinka.
Na'am, goro.
Ina son in ƙirƙiro muku wani shiri na musamman ba tare da gwamnatin jihar Kaduna ta biya ko kwabo ba.
To alhamdulillah.
Ina son za mu ainihin yi yarjejeniya akan sunan da za mu ba shirin, wanda ko da so ɗaya a mako ne za mu buɗe layi, ku da kuke manya a gwamnatin nan za ku zo ku zauna da mu da kwamishinoni da sauransu, Mutane mu buɗe layi, waɗanda ke da damuwa su bugo. In wanda ya shafi ilimi ne, a kwamishinan ilimi magana. In wanda ya shafi gidaje ne, a kwamishinan gidaje magana. Ya zamana mun ƙirƙiro wani tsari wanda ta inda aka kafa Najeriya ba a taɓa yin gwamna wanda zai turo mutanen shi su zo gidan rediyo a buga waya, mutane su faɗi damuwarsu kuma a bi musu haƙƙinsu ba.
In Allah ya so ya yarda, Ordinary President, ni kuma na yi maka alkawarin cewa a ƙarƙashin ofis ɗina zan rika haɗa gwiwa da kai domin gudanar da wannan shiri. Domin mu dama dai damuwar mu ko ta wani fanni, in dai bai saba ma doka ba, ya zama to an yi ma al'umma adalci.
To, masha Allah.
Wannan shine burin.
To, mun gode.
Duk wanda ya zo ya ce zai taimake mu wajen ganin cewa an yi ma al'umma adalci, to wallahi mu ƙofar mu a buɗe take, kuma za mu karɓe shi a matsayin mai ruwa da tsaki.
Mun gode.
Mun gode, mun gode,
Allah ya saka da alkhairi.
To, amin, amin.
To, masha Allah, to madalla. Masu kallon mu da sauraron mu, mun zo ƙarshen wannan shirin na yau, sai gobe in Allah ya kai mu. Malam Nura, in kana ji na, mu ba mu ainihin bar wannan maganar ba. Muna son mu yi sulhu tsakaninka da Hajiya. Kuma ni ban yi fushi ba, ban yi fushi ba. Allah ya daɗa rufa mana asiri. Sai gobe idan Allah ya kai mu. In za a gyara. In za a gyara.
Gyara.
In za a gere.
A gyara.
Mai mana kullum ka ƙara azurta mu Rabbi, ƙara mana juriya, ƙara wa ma'aikatan mu tsabagen gaskiya. Makama tashar nan majiya don mu ji ta fi daɗi. Brekete Family FM ka ji dai. 99.9 ga sauti cakwai. Mai waƙa mai wake Sarkin Zazzau kuma tashar zan kama domin ni ma in ji komai. Brekete Family FM ka ji dai. 99.9 ga sauti cakwai. Da duk Allah ya baka baiwa da nasibi, ka taimaki al'ummar ka, ai za ya fi daɗi. Brekete Family FM ka ji dai. 99.9 ga sauti cakwai. Gidan rediyon ga ilmantarwa akwai ciki, faɗakarwa har nishaɗi za ka ji mai gida. Brekete Family FM ka ji dai. 99.9 ga sauti cakwai. Allahu ka taimake su kan tsabar ayyuka da suka ɗauka na taimakon dubban jama'a. A wayar da kan mu dukan al'umma, domin al'ummar mu su fice daga matsala. To ya Allah ya ƙara muku tsabar kariya, ya kawo mafitarsa a gare ku gaba ɗaya. Ya dafawa jarumi jigon mai gidanmu. Brekete Family FM ku ji gaskiya, mu ɗauko